Hello, doctor.
Hello.
Me ka faɗa wa mijina?
Gaskiyar abin da kike ɓoyewa na faɗa masa.
Abin da kai ka kyauta kenan?
Ko ban miki ba, tunda na yi wa kaina, ai hakan ya wadatar.
Amma mun yi alkawari da kai ko?
Duk wani alkawari da aka gina sa ba akan gaskiya ba, dole sai ya rushe. Don haka ni na rusa shi da kaina.
Ina mai tabbatar maka, idan aure na ya lalace ko, wallahi kai ma aikinka sai ya lalace.
Barazana kike min? Duk irin sadaukarwar da na yi akan aikina, amma shine irin sakayyar da zaki mun? Lallai mutum abin tsoro ne. Budurci ɗabi'a ce ta jinin mutum.
Ni dai na faɗa maka. Me zai faru idan a gidanmu aka san wannan magana? Sai na yi kwana 2 ban je gida ba.
Yohanasu? Wace Yohanasu yake magana? Me yasa take da muhimmanci fiye da kowa a rayuwarsa? Ni matarsa, Muhajj ɗansa da kuma Nadiya ‘yarsa, ga Alhaji Muktar ɗan uwansa. Amma duk ba mu kai ta muhimmanci a wurinsa ba kenan? Kai, ba zai yiwu ba. Dole akwai wani abu da ake ɓoye mu.
Wani abu na damuna, na rasa ya zan yi da raina. Wani abu na cizo na, zuciya na yin kuna. Ina kwanta ina mafarki, ke ce a idona. Na shiga kunci marar misaltuwa, so ne sanadina. So sanadi, so sanadi, so sanadi. Ina shiga kunci, so sanadi, hadari, so sanadi.
Zuhura.
Na'am.
Ya dai? Lafiya ki kuwa?
Ba komai.
No.
Tunani nake yi.
Tunanin me kike yi?
Tunanin kaɗaicin da muke yi a gidan nan. Tun bayan tafiyan mamana, ban sake samun wani makusanci da zan faɗa wa damuwana ko farin cikina ba.
Haba Zuhura, har da ni? Makusanci wanda zaki haba, a'a, haba ma baby. Look, a daidai wannan lokacin ya kamata ki daina damun kanki akan maganar mamanki. Amin. Mahaifiyarki gudan mu ta yi ni da ke ta guje mu. Lokacin da muka fi buƙatar ta, a lokacin ta guje mu. Saboda ina cikin hali na talauci, ta ga ba za ta iya zama da ni ba. Ke kin sani, kin zaɓe ni fiye da ita. And for that, I mean, Allah miki albarka. Wannan abin ya sa ba zan so na ganki cikin ɓacin rai ba, Zuhura. Ko menene yake damun ki? Share, I'm here. Ki faɗa mun. Ki faɗa mun ko me kike so a duniyar na Zuhura, zan miki shi.
Ko me nake so ka ce za ka min, Daddy?
Zuhura, kin sani ko menene a duniya, duk damuwarki fito ki gaya mun duk abin da kike so, ko menene shi, insha Allah zan miki shi.
A yanzu dai damuwan nawa bai fi ƙarfi na ba, amma insha Allah nan zuwa gaba zan faɗa ma.
To shikenan, amma dai gaskiya ba na son wannan abin naki. Ke kin sani damuwarki, ba ni da abin da yake sa ni farin ciki sama da ke.
In kika shiga damuwa, za ki sa ni a damuwa. Kina son daɗin ke shiga damuwa? To smile. A wannan fake ne. Reality wannan ma fake ne. Okay, to na gasken kenan. Sai na dawo.
Allah ya tsare da.
All right, sweetheart. Bye bye.
Bye bye.
A kullum kina karrama ni sosai, kina bani muhimmanci.
Ai kai ka dawo da fatana akan maza. Da na tsana maza sosai a cikin rayuwata.
Nadia, maza suna nan da yawa kala-kala. Idan kika ji rashin sa'a sai ki haɗu da wanda ba shi da hali mai kyau. Duk sai ya ɓata miki tunani, ki dinga tunanin duka maza ma haka suke.
Gaskiya kan ban dai sa'an soyayya ba.
Kar ki damu, insha Allah na miki alƙawari. Zan iya ƙoƙari na na ga kin manta da rayuwar da ta faru da ke a baya.
Ai na so mu mantawa.
In ba damuwa da tambaye ki mana. Na yayan mu yake?
Mahaj?
Eh shi.
Ai sun tafi can amarci shi da Suhana Canada.
Ashe yasa ba na ganin ɗuriyar shi a gidan gaba ɗaya. To idan akwai wani aiki da yake wa Alhaji da kuma Hajiya wanda yake buƙatan dole sai an yi shi, kin ga ba sai an nemi wani ba.
Ban fahimta ba.
Eh, ina nufin duk wani aiki da yake buƙatan dole sai namiji a cikin gidanku, ba sai kun nemo wani a waje ba, ni ina nan ni zan yi shi.
To shikenan, ba damuwa.
To, na gode sosai.
Yaushe ne za mu yi aure?
A duk lokacin da kika shirya, duk lokacin da kike so.
To ai kusan zan ce magana aure a hannun namiji take, ko in ce lokaci, saboda kusan ɗawainiyan da shi ne yake yi.
Haka ne Nadia, to insha Allah na miki alƙawari nan ba da jimawa ba zan yi magana a kai.
Shikenan masoyina.
Nadia, gashi ana buƙatan gani na kuma ban gaya miki dalilin zuwa na ba.
To ka je ka dawo mana, idan kiran yana da muhimmanci sai mu tattauna.
Nadia, ai ni a rayuwata bani da wani abu da ya wuce min ke muhimmanci. Sai dai kawai shi wannan da yake kira na, wallahi kamar mahaifi yake a wajena.
Kar ka damu. Zan jira ka ka je ka dawo sai mu tattauna.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Alhajin Allah. Allah ya ƙara masu sutura.
Samu naka.
Ranka ya daɗe.
Ya ake ciki?
Allah ya ƙara masu sutura. Yadda duk kace ai haka za a yi.
Ba ɓata lokaci za mu yi ba.
Na'am.
Kasancewar an shafa lokuta mai tsawo ina neman ya hana su. Babu garin da ban je ba, babu lungu saƙo inda ban shiga ba.
Gaskiya ne.
Amma abin bai tabbata ba. Ban san ta gefen kai ake ciki ba.
To Allah ya ƙara masu sutura, wannan karan abin ya sha bamban.
Na'am.
Domin da na samu labari ban zo maka da batun ba sai da na tabbatar da cewar ita ce. Domin na san cewa an sha kare kaina ba a dacewa. Allah ya taimake ka.
Yanzu a ina ne?
A can ne wajen Rigacikun.
Rigacikun nan?
Eh, nan ne. Allah ya ƙara masu sutura.
To ba ɓata lokaci za mu yi ba.
To.
A tada mota.
To.
A gaya wa direba a tada mota, yanzu ya kamata mu tafi.
To an gama.
Bari in shirya ga nan fitowa.
To shikenan.
So madubi na shi, abina kallo na shi, cikin sana ka ba da shi so. Sa saƙar zuciyata na rasa warware ta da dalla dalla soya sana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu. Gashi.
Kana bukatan wani abu ne?
A'a, ba mu waje za mu tattauna da shi. Malam Sadiq.
Na'am Alhaji.
Ba ni labari.
Eh, ina can ma ka kira ni.
Updating ɗina za ka yi, babu wani ci gaba da ake samu?
Eh, gaskiya dai har yanzu da iya wancan sa hannun ne dai kawai.
Okay. To ka san fa Sadiq, ba wani isasshen lokaci muke da shi ba.
Eh, tabbas haka ne sa. Isa nake iya ƙoƙari na ga na ƙara shiga jikin shi mahaifin nata sosai, mun saba da shi, ya yarda da ni.
Akwai wani ofisinsa da yake can kan hayi. Akwai takardunsa da yawa da ya sa hannu. To sai wani tunani ya zo min.
To idan ba damuwa ni ma na ci na ba da wata shawara mana ba dai.
Of course. Faɗi taka tukun namiji.
Na ce me zai hana a ɗauko hayan ɓarayi haka irin 'yan daba su je su faffasa shagon su ɗebo mana duk wa'insu takardu da muke buƙata ba tare da kowa ya sani ba, a yi shi lokaci ɗaya kawai a wuce ba tare da an sha wahala ba.
Malam Sadiq, da alama baka fahimci abin da muke son yi ba. Inda haka muke son yi, ai da tuni ma baka shigo cikin hoton ba. Da tuni aikin gama ya gama. To amma abin da muke son yi, a yi abin da babu wanda zai gane komai.
Na gane, na fahimta sa. Hakan shine daidai.
Saboda haka ka zage dantse nan da sati guda ka kawo min sa hannunsa.
Ba damuwa sa, na fahimta insha Allah. Sa na ce idan ba damuwa ya maganan neman shi mahaifin nawa yake?
Ok, ba damuwa, ka samo min cikakken sunansa da adireshinsa. In ya so zan sa a yi wannan aikin kafin ka gama naka insha Allah.
Shi kenan sa. Na gode sosai sa.
Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. Kuma Sadiq, ina son maka wani albishir da cewa ka zama ɗana, amma idan kana son hakan.
Ina so sa sosai.
Daga yau ka zama ɗana, za ka ci gaba da zama ɗana, za ka ci gaba da amsa sunana a matsayin mahaifinka har abada. Duk wata alfarma da uba yake wa ɗa za ka same ta.
Na gode sosai sa. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Allah bani ikon ma biyayya a duk halin da na tsinci kaina. Insha Allah zan zamo mai cika ma duk wani burinka da duk gujewa wani abin da zai bata maka rai. Allah ya biya ka da aljanna. Na gode sosai. Sai dai sa a yi haƙuri. Maganan shi neman mahaifin nawa. Tabbas ina son na san waye shi. Ba wai dan a'a ya fi ka ba ko kuma ina son na zauna da shi. A'a, sai dai na ƙara tsanin shi fiye da yadda na tsane shi yanzu. Shi ne kaɗai dalilin da nake son na san waye shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhaji Allah. Gashi an zuba ma.
Amma an wanke?
Eh, an wanke ta.
Yanzu ina zaka je?
Yanzu ai kai ne sai yadda ka ce.
To mu tafi, mu je. Bismillah, bismillah, bismillah.
Mommy.
Na'am Nadiya.
Ina son yi magana da Daddy, amma na ce bari mu fara zuwa in tambayi shawaran ki tukunna.
Nadiya, mahaifinku yanzu ba ta mu yake ba.
Ta mu yake ba.
Kwarai kuwa. Na so a ce Muhaj bai ɗauki Suhana sun bar ƙasar nan ba. Da yanzu mun taru mun shawo kan wannan matsala.
To, ban san me ke faruwa ba. Wani irin matsala?
Wani abu da ya fi mu muhimmanci a wurin Alhaji ya ɗauki hankalinsa.
Dama akwai wani abu da ya fi mu muhimmanci a gurin Daddy?
Shi ne tunanin da nake ta yi, amma har yanzu ban samu amsar ba. Amma ki yi masa magana, wataƙila ya saurare ki.
Shikenan.
Shi ke da masu ka iya tafiya. Eh, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka. A'a. Ya ne?
Daddy.
Ya aka yi?
Sannu da hutawa.
Yawwa.
Yauwa Daddy, dama ina so don Allah Daddy zan dinga fita saboda kaɗaicin ya mun yawa.
Za ki dinga fita zuwa ina? Kin san ba na so za ki dinga yin nisa da ni. Ina za ki je?
Daddy, kasuwanci nake so na fara.
A'a, to ba. A'a, princess ina to. Wani irin kasuwanci kike so ki dinga yi?
Daddy, ina so in buɗe wani katafaren gurin makeup da babu irin shi.
Interesting. A'a. Tell me more. Makeup. Okay.
Babban guri fa Daddy, irin wanda duka babu irin
One in town. Ko me, ko shi kenan kawai makeup?
Nothing, shi kenan Daddy.
To abin da za a yi. Anything da kike so, Zuhura, zan yi shi. In as much as ba za ki je ki jefa kanki abin da zai cutar da ke ba, because kin san duk abin da zai cutar da ke directly ne yake cutarwa. So ko menene, I will support you. Daga miliyan 1 abin da ya kai miliyan 100.
Daddy.
Ki je ki yi tunani. Banda wajen make up, ki sake tunanin wani abu bigger than make up. Ki zo min da proposal.
Thank you, Daddy.
To a da lafiya.
Dan Daddy?
Yeah.
A huta lafiya.
Wai na ce Mahaj ba sa tashi da wuri ne a makaranta koko?
Wallahi Tasi'in ne bai daɗe da tafiya ɗauko shi ba.
Tasi'u, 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 ko yaushe matsalar Tasi'u, ko yaushe Tasi'u matsala.
Alhaji, ka san bai zo da wuri ba yau. Ya ce min mahaifiyar shi ce ba ta da lafiya, shi yasa.
Ubangiji Allah ya ba ta lafiya.
Amin.
Amma Tasi'u in bai gyara halinsa ba tabbas zan canja shi.
Haba Alhaji. Ka yi haƙuri, an daɗe da shi ana tare, bai kamata a canza shi lokaci ɗaya haka ba. To sauran tawa matsala kuma ko?
Wace kuma? Wace kuma, Hajiya?
Kwantar da hankalinka mana.
Na kwantar.
Yawwa, ba na so in ga kana shiga damuwa. Me aiki nake so in canza. Tunda dama yarinya na ce ina so suka kawo min wannan sa'ad tawa. Kaga ba na iya mata faɗa wani lokacin ko wani abin ta yi ba daidai ba, amma in yarinya ce zan juya ta yadda nake so.
To, amma sai na ga kamar wannan ma'aikaciyar tana da ƙoƙari ga tsafta kuma ta iya girki, sai na ga kamar in an yi haƙuri da ita za a rarrafa a haka.
Haka ne, amma dai in magana girki ce ai baka da damuwa da girki na ko kuwa? Ai na san bata iya fi ni iya girki ba ko?
Ya Hajjaju.
Yawwa, to kaga wannan maganar babu ita. Kawai dai na gaya maka matsalar abin da ya sa.
To yanzu idan na nemi alfarmar cewa a ɗan batta zuwa wani lokaci akwai matsala?
Me yasa kake so a bari?
Yi haƙuri, na ga fuskar ki baki so ba. To, mu ɗan jinkirta ko zuwa lokacin da za a biya ta salaranta.
To ba matsala, shikenan.
Fuskar ki bata nuna min kin amincewa, Hajiya.
A'a ba Alhaji. Ai duk abin da kace shi za a yi a gidan nan.
Na gode. Hajjaju. Allah ya bar min ke, Jamila.
Ai ba mutu a tsakaninmu.
To Allah ya samu dace.
Amin.
Sannu Hajiya.
Yawa sannu.
Ina kwana?
Lafiya lau.
Ya mutan gidan?
Ke ce wadda aka turo?
Eh, ni ce.
Ya sunanki?
Sunana Yohanasu.
Yohanasu. A wane gari ke da zama?
Daga Ikara.
Nan Kaduna?
Eh.
Kin yi makaranta?
A'a, ban yi ba tun da mahaifina ya rasu.
Gaskiya kin yi girma. Saboda kin gani ƙaramar yarinya na ce a turo mu, ba sa'ata ba.
Ya dan Allah ki taimaka mu. Da shi nake samu nake kula da mahaifiyata da ɗan kuɗin da nake samu.
To in ban da abinki ai akwai wasu ayyuka.
Hajiya, dan Allah in dai da yiwuwa a taimaka min, a taimaka min dan Allah.
Za ki yi aiki a nan gida, amma da sharaɗi. Duk lokacin da kika yi min ba daidai ba zan kore ki.
Insha Allah Hajiya, ba zan ba. Na gode.
Bari in je ga mai gidan ko?
To na gode.
Hajiya, ina son ki.
Allah sarki Alhaji, ni ma ina son ka. Hanasu. Samiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhaji, ina kwana?
Kina lafiya?
Alhaji, ga ta nan.
Ita cewa?
Mai aikin da na ce maka za a kawo.
To yanzu ni me kuke buƙata da ni?
A dama wai ka duba ne ka ga in ta yi.
Duba kuma? Hajiya, wace irin kalma ce haka in duba? Ke kike buƙatar aiki? Ke kika ɗauko mai aiki? Ni nawa awanni. In duba me? Wannan wace irin kalma ce?
Ka yi haƙuri, to ta yi.
Yanzu ki ɗauke ta ki je can ki nuna mata inda za ta zauna, ki kuma gaya mata haƙƙinta, kuma lokacin biyan ta haƙƙinta a biya ta haƙƙinta a kan lokaci.
To.
Magana ta ƙarshe kuma ta zama mai tsafta, ya zama duk abin da za ta yi zama cewa akwai tsoron Allah a ciki.
Na gode Alhaji.
Allah ya albarka.
Amin.
Assalamu alaikum. Sannu da hutawa.
Ke? Me za ki yi nan?
Shara na zo yi.
Shara?
Eh.
To yanzu abin da nake so da ke, ki je ki shashshare duk inda ya dace a cikin gidan nan, in kin gama sannan sai ki zo ki na falo.
Ai duk na gama share ko ina, nan ne kaɗai saura.
To, kin ga, ajiye abin sharar, ki je ki ci abinci kafin gama.
To.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya Hajjaju. Bismillah.
Wai dama Yohanasu bata share falon nan ba? A'a, wannan ai shiriri ta ce, me haka? Bari in kira ta ta zo ta.
Zauna abinki. Ni ne na ce ta bar sharar ta tafi abinta.
Kamar ya, saboda me?
Saboda abin da ya sa sai nake ga kamar bai kamata a ce tana zirga-zirga a lokacin da ni na fito falo ba. Bai dace a ce ta dinga zirga-zirga tsakankanin mu ba gaskiya.
Ko dai laifi ta maka, Alhaji?
Wallahi ba ta yi laifi ba, kawai dai ni abin da na dura sai na ga ta dai zauna a can gefenta. In akwai wasu aikace-aikace da ya kamata ta yi, ta yi su kafin in na bar falo sai ta zo ta yi. Za ta iya ɗaukan mahaji ma ta je can gefenta ta su dinga ta rene shi ma, ina ga ba laifi ba ne.
To ko dai a sallame ta mu samu wata.
Kar a sallame ta. Ai mutum mai kirki ce. Kin kawo ta ne ta ci arziki. Magana sallamar ta babu. Magana ce kawai idan ina falo tare da ke ba sai ta shigo ba. Ta keɓe kanta a gefe, in na fita duk abin da za ta yi a gidan ai aikinta take. A kawo wata daban tana da hankali. Wannan ba wani abu insha Allah. Ke ma za ki iya tafiya, zan ci gaba da aiki.
In tafi kuma?
Ko akwai wani bayani?
Aikin ne ya aiki har ake korata kuma?
Sha zamanki. Sarauni a kar ki tashi, kar ki tashi. Zamanki. Samu naka. Samu naka, ina jin ka. Okay. To abin da za a yi shine gobe in Allah ya amince da safe zan turo ƙanina Alhaji Muktar, ku yi duk abin da ya dace da shi, in an gama sai a ɗauki takardun sai a bar shi. Insha Allah ba matsala, ba matsala insha Allah. A'a, ku yi payment ɗin komai da komai, sai kun gama komai an sa hannu a ɗau takardar a bashi. To shi kenan. A'a, ba zai zama da matsala ba in Allah yadda. A yi payment ɗin komai da komai a yi, ba matsala. To shi kenan.
Assalamu alaikum.
Lafiya?
Dama Hajiya ce ta ce.
Hajiya ta ce miki me? A wannan lokaci? Je ki kwanta, je ki kwanta.
Allah, abin da ya sa na ce ka shigo motar nan ba komai bane, so nake mai magana da kai ne ta sirri. A wannan gida da kake zaune, na samu labarin akwai wata baiwa Allah da ta zo ta zauna a gidan, sunanta Yohanasu. To ita nake son gani don Allah.
Yohanasu?
Eh, wacce ta zo daga garin Ikara. An ce a nan gidanka ta zauna ai.
Wake wata baƙuwa ta taɓa zuwa?
Eh, ita.
Don Allah ka taimaka a yi mana magana da ita. Sai a ce mata Alhaji Kabir Nasir ne ya zo.
To ai ba ta nan, Alhaji.
To bawan Allah, don Allah daga nan ina ta je, ina zan same ta?
Allah da ta zo gidan ɗan uwanta ne kuma ta ɗan zauna kwana 2 kafin ta ɗan huta ta wuce.
Don Allah ɗan uwan nata fa ina za mu same shi?
Allah Alhaji ma ban sani ba. Fulani tashi ne kuma sun tashi.
To amma bawan Allah, don Allah ina ne garin su?
Allah ba mu san ainihin garin su ba, amma dai an ce kamar daga Jaginde ta zo.
To da ta bar nan can ta koma kenan?
Eh, zai iya kasancewa kama gaskiya ba ni da tabbas.
To, mun gode. Allah saka da alheri.
To, Allah ba da sa'a.
Samu naka.
Alhaji.
Ma iya tafiya.
Amma da ka bari mun yi bincike domin kan mu je mu yi irin yadda muka yi kwanaki.
Samu naka, gashi nan mun tabbatar.
Akwai ƙanina Naziru, yana can kusa da Jagindin. To kaga kafin mu je sai mu tura shi ya tabbatar mana kafin mu je, ko kuma ma ni kaɗai na je, Alhaji.
Ba komai, samu naka. Ai hakan to Allah.
Ai dole ma, Alhaji.
So sanadi wani yaro shashirina na ci gari daga baya na rasa kaina. So sanadi, sanadi, so sanadi, so sanadi, sanadi, so sanadi ya zama dare. So sanadi, sanadi, so sanadi, so sanadi.
Umma.
Nadiya.
Tunanin me kike yi? Damuwa ko?
Baƙin abubuwa suna dandazon shiga zuciyata. Ina ta ƙoƙarin yaƙar su, suna neman fin ƙarfina. Lissafin daidai yana neman ƙwace min, Nadiya.
Haba Umma. Kar ki manta, ke ce kike koya min yadda zan yaƙi duk wani damuwa da yake ƙoƙarin shiga zuciyata. Na tabbatar ba zan koya miki yadda zaki yaƙi damuwa ba. Sai dai ina roƙonki, don Allah kar ki bari wani damuwa ya dame ki.
Kalamanki sun sanyaya min zuciya, Nadiya, wanda a da ina cikin damuwa sosai. Damuwa, fargaba. Kin san ni, idan har ban fahimci abu ba, to ba na sake samun nutsuwa. Gashi kuma babanku ya hana ni in fahimta ɗin.
To amma kun yi maganar fahimta da Daddy?
Mun yi, har ma ya yi ƙoƙarin nuna min ba wani sabon abu ba ne daban. Yana ta gaya min cewa wani haƙƙi ne yake so ya sauke.
To Umma, tunda har ya faɗa miki hakan, na tabbatar Daddy ba zai miki ƙarya ba. Kin fi ni sanin shi, kin fi ni sanin ko waye ne shi. Ki yi haƙuri ki karɓi yadda ya faɗa miki a matsayin gaskiya.
Na karɓa, Nadiya.
To haka nake so. Alhamdulillahi, ni dai roƙon da nake miki, dan Allah ki cire damuwa a ranki.
Zan yi haka.
Bari in je in dawo.
To, sai kin dawo.
Wani abu na damuna, na rasa ya zan yi da raina. Wani abu na cizo na, zuciya na yin ƙuna. Ina kwanta ina mafarki ke ce a idona. Na shiga kunci marar misaltuwa, so ne sanadina.
So Sanadi.
Ai ban ɗauka za ka dawo ba.
A ni na isa na ki dawowa. To idan ma ban dawo ba, ina ma zan gane kaina, Nadiya?
To ai shi kenan.
Ya na kin ƙara kyau ne da kaɗan tafiya na na dawo.
Kai ne sirrin.
Ɗazu nake duba wayata sai na ga wayansu a baya masu kyau, kuma na san tabbas za su miki kyau, kalle suke gani.
Amma ka san wani abu? Ba daɗin a bayan ka gani ba. Da sai in kishi.
To ki rufa mu asiri. Ni ido na ma bai ga wannan wasu kasa a bayan ba, ni dai a bayan na gani kuma a jikinki.
Ta yi kyau.
To yanzu ki shirya. In kika shirya sai mu je na kai ki shagon, sai ki zaɓi kalolin da kike so.
Really?
Yeah.
Kai.
Na kamar Fadil ne yake kiran ki, ki ɗauka mana.
Kaga, ba na son wani dalili ne da zai zo ya hana ni jin wannan muryar naka ko kuma ya ɓata min lokaci, shi yasa ba na so na ɗauka.
Kar ki damu, duk abin da zaki faɗa mishi ba zan damu ba. Kawai ni abin da nake buƙata ki ɗauka ki gaisa da shi. Tunda maybe ina tunanin ma kun saba waya da shi.
Hello? Ki bani dama ne magana da ke. Na tabbata muryata za ta maye gurbin gabatar da sunana a gare ki. Amma saboda bana so na baki wahala, ya kamata na katse duk wani dalili da zai wahalar da hakan. Sunana
Sunanka Fadil.
Kamar yadda na sha sanar da ke, kin fi kowa iya kiran sunana, kuma har a yanzu haka abin yake tabbatarwa.
Fadil, me kake buƙata?
Muryarki da nake ji kawai ta wadatar da ni. Idan zan buƙaci wani abu, hakan zai wadatar da ni. Amma dai ina buƙatar wata alfarma a wurinki.
Yanzu kana da wata alfarma da zaka nema a gurina?
Akwai ɗaya daga ciki, shine ki bani dama in ganki.
Kaga Fadil, ba zan iya ba. Don Allah kaka katse min yanayin da nake ciki. Ka bani dama na rayu da farin ciki. Ka bani dama na rayu da rayuwar da ka lalata min. Na Allah kaka ƙara kirana. Sadiq, lafiya?
Ban iya tsoma hannuna a cikin abincin wani da yake ci ba. Sannan ba na fatan na yi tarayya a masallacin da limamai biyu suke jan sallah.
Sadiq, to amma kaga ai ban kula shi ba.
Amma kuma tun da yana buƙatan da ki bashi dama, me zai hana ki bashi daman, Nadiya?
To amma ka san bana maraba da duk wani abin da zai zo ya ratsa farin ciki na ni da kai.
Wannan faɗa kawai kike yi. Saboda na ga alamun duk abubuwan da kike faɗa a iya fatar bakin ki ne. Bai daidai da abin da yake zuciyanki ba. In ba haka, me yasa zai kira ki? Me yasa ke da number shi? Me yasa har idan zai kira ki ma zai shiga wayanki?
Ban gane ba, Sadiq.
Nadiya, ni tafiya zan yi.
To fitan namu fa?
Na fasa zuwa, Nadiya, ba zan je ba.
Me yasa?
Lala, kina gani, ki bar ni na yi sauri na tafi. Tun ina gane kewa ma ce kafin na manta ma da wa nake tare.
Sadiq, amma wasa kake yi ko?
Idan ki a wajen ki wasa ne, ni a wajena ba wasa ba ne. Wannan kike kira wasa? Tsohon saurayinki yana kiran ki a gabana kuna magana, wayan yana da number wayanki har yanzu. Har kina maganan wasa. A wajen ki ne wasa, amma ni a wajena ba wasa ba ne. Wannan kike kira wasa? Tsohon saurayinki yana kiran ki a gabana kuna magana, wayan yana da number wayanki har yanzu. Har kina maganan wasa. A wajen ki ne wasa, amma ni a wajena ba wasa ba ne, Nadiya.
Yawwa, Sadiq ya haƙura. Fadil, me kake buƙata? Ka san me kake ƙoƙarin aikatawa kuwa?
Allah ya sa dai hakan bai sa na ɓata miki rai ba. Kin san dalilin da ya sa na kira ki? Ban kira ki da wani dalili ba sai da dalili na alkhairi.
Alkhairi a gurinka ba zai taɓa zama alkhairi a gurina ba. Haka zalika buƙata a gurinka ba za ta taɓa zama buƙata a gurina ba. Wai kai me yasa ba za ka tana cewa kana ƙoƙarin zama matsala a gurina ba ne?
Me na yi? Na ɗauka cewa hidima a wurin kawo kaina inda ya dace ba laifi ba ne.
Ka bar ni a lokacin da kake so. Ka bar ni saboda ra'ayinka. Da tsarin da bai gamsar da ni ba.
Ka bar ni da ciwon da baka san yadda aka yi na sha magani na warke ba. Ka bar ni da ke wanda ya jigata ni. Ka bar ni da tunanin da ya zama wahala a gare ni. Sai yanzu ka bullo min da wata dama a lokacin da bana bukatan ka a rayuwata?
Ba kya buƙata ta?
Me zan yi da kai? Ko kana min kallon wanda yadda zuciyarta kare ya ɗauka ya ci ni? To wallahi ko karnuka a wannan zamanin suna da fahimtar da take hana su zubar da darajansu a gurin da suka san ba su da daraja, balantana ni mace mai tarbiyya mai hankali.
Nadia.
Kada ka ƙara kiran sunana Fadil. Zan yi farin ciki kowa ya kira ni amma ban da kai. Saboda ina jin sunana na fitar da wani tarnaƙi da maƙaƙi a ƙarƙashin harshenka.
Yanzu duk na kai haka a wurinki?
Ka fa haka Fadil. Ka fita a rayuwana. Ka rabu da ni, ka ƙyale ni. Ka bar ni da ƙyale-ƙyalen da nake gani wanda yake ƙoƙarin tsallakar da ni daga damuwan da ka saka ni.
Nadia.
Dakata, ka ƙara kiran sunana kuma ka ƙara kirana a waya.
Wani abu na damuna, na rasa ya zan yi da raina. Wani abu na cizo na, zuciya na yin kuna. Ina kwanta ina mafarki ke ce a idona. Na shiga kunci marar misaltuwa, so ne sanadina.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Samu naka.
Alhajin Allah.
Yau ɗin nan nake so a ci gaba da binciken nan.
To, insha Allah. Ai Alhaji a gabanka na kira shi a waya kuma ya tabbatar min da cewa zai je.
Gaskiyar magana ba na so a bada tazara ko da da tako ɗaya ne. Saboda ina ji a raina cewar za mu iya samun nasara, nasarar da ba mu same ta ba shekaru 20 da suka wuce.
Insha Allah muna fatan haka. Kuma Allah shi kaɗai ya san dalilin da ya sa duk tsawon wani lokacin har yanzu bai haɗa ku ba.
Samu naka, ina jin ciwo a jikina ya dawo min sabo fil sakamakon ko bacci ba na iya yi saboda tunanin ya hana su.
Subhanallah. To, Alhaji Allah kawo waraka. Insha Allah za a haɗu. Ni zan koma.
Akwai kuɗi a jikinka?
Eh, akwai Alhaji.
To ka je, duk abin da ake ciki za mu yi magana.
To a huta lafiya.
Ba matsala.
Samu naka.
Na'am. Hajiya.
Samu naka.
Na'am.
Ina kuka je da Alhaji kuma me kuka je yi wurin?
Mun je wata buƙata ne ta Alhaji.
Shi ne nake so ka faɗa min saboda babu wani abu da Alhaji zai yi wanda baka sani ba.
Ki haƙuri.
Ka san Allah? Na rantse da Allah da ya halicce ni. Ba za ka fita daga gidan nan ba sai ka faɗa min inda kuka je kuma ka gaya min abin da kuka je kuka yi a gurin.
Mun je neman Yohanasu.
Wace Yohanasu?
Wacce ta yi aiki a gidanku kafin a haifi Nadiya.